Mujaddadi Shehu Usman Tagamadahu Allahu Bi Rahmatihi ya yi wani alheri wanda ya kamata mutane su dibe shi su san da shi. Ai shi Bahillace ne, kuma bai da wani harshe sai Hillanci. Amma don in yana son jama'a su san Allah, su san addinin Allah, kuma amma ba Hillani na ba, ya rabu da Fillancin shi, ya adana shi, ya kama Hausa. Sannan kwa taho inda shike, in Bayarabe na, in Inyamuri na, in wani iri na ya taho wurin karatu nan inda shike da Hausa aka karanta sai wanda kowa yake. To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd. Tarihin rayuwata, an haihe ni a nan garin Sifawa a hijira na 1952. Kuma a nan Sifawa ni rayu, ni makaranta ta allo a makarantar kakana Mallam Husaini. A nan an ka karantar da mu kahin mu shiga a kai mu firamare. Mun shiga firamare 1959 a Bodinga. Sannan ana yin shekara 4. Lokacin da mun ka kai aji 4, sannan ya kamata ko mu tafi Horhor ko mu tafi Kwatarkwashi don mu ci gaba da sakandare. Amma dai sai kuma a wannan lokaci gwamnati ta ba da shawara an ka ci gaba da yin aji 5, 6, 7. Daga nan muka yi jarabawa, muka ci jarabawa, mun ka tafi Provincial Secondary School Sokoto, wadda aka kira yanzu da Nagarta Government College. Mun shiga a watan 1 ga watan 1, 1966. Muna cikin makarantar nan mun kwana 14, Allah ya kaddara an ka kashe Sardauna. Muna aji ɗaya. Mun gama wannan makaranta 1970. Daga nan ne kuma muka je, da yake wannan lokaci ko daga makaranta ma aka neman mutane, ko zuwa wasu makarantun ne ko zuwa wasu ma'aikatun ne. Su kuma a wannan lokaci jami'o'i ba yawa gare su ba, sai an yi ta ƙoƙari a samu a shiga jami'a. Saboda haka mu a wannan lokaci sai mun ka ɗan tsaya, mun ka yi ɗan zamna tare da ma'aikata a gona. A lokacin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido shi a kwamishinanta. To bayan shekara guda an ka kai mu Birnin Kebbi. Daga Birnin Kebbi dai an ka kai mu Koko a 1972. Sai muka wuce zuwa Ahmadu Bello University, inda mun ka shiga course na aikin gona, wanda kuma mun ka tsaya muna yi ce har a 1974. Bayan da an ka gama, an ka tura ni Gumi, ina pilot officer a Gumi a lokacin Gumi Area Development Board. To daga Gumi kuma sai an ka sake muna juyin aiki, an ka maisam Gusau. Mun ka kawa mu biyar tare da Mallam Isa Rikoto, shi a shugaban ma'aikatan gehen gona, da dai Turawan da na taho su Mr. MJ Bullen da dai makamantansu. An ka kawa Gusau Agricultural Development Project. To muna can Gusau Agricultural Development Project. Daga nan kuma sai mun ka wuce mun ka koma Zaria. Mun ka yi ci gaba da karatu don mu kammala karatunmu zuwa babbar abin nan a National Diploma da kuma sauran wasu abubuwa. To daga nan muka to muka yi aikin bauta a ƙasa. Daga aikin bauta a ƙasa dai mun ka ci gaba, sai an ka tashe mu daga Gusau an ka maishe mu Bunza. Nan ne an ka buɗa wannan Western Zone. An yi zone guda biyar kenan, an yi zone guda huɗu kenan a lokacin. Akwai Eastern Zone da Northern Zone da Western Zone da shi wancan zone ɗin. So mun ka zauna can har zuwa 1985. 1985 Allah ya wa mahaifinmu rasuwa. A lokacin nan an ka 'yan uwana da Sauran jama'a an ka kira mu da a taho da Allah a kama a yi abubuwa ɗin nan. Lokacin ni kuma yana da kurciya, ina buƙatar aiki, amma dai kuma saboda akwai manya daga ciki, an ka tilasta mana da dawo gida da an shi uban ƙasa. Tun kasa daga sannan ina uban ƙasa zuwa yau, Allah ya da ko kuma zuwa da Allah ya kaddara. To, gundumar Sifawa tana da tarihi mai yawa. Don gundumar Sifawa ta fara zama gunduma shekara 200 kayan daular Usmaniya. Wanda yake a shekarar nan 200 ta yi manya-manyan gwaraje, kamar misali wasu mutane bayan Allah waɗanda an ka tarwatsar daga Borno, suna ƙarƙashin sarautar Borno, ana ce musu Sifawa dynasty. Suna sun ka ɓare da yawa, wasu sun ka shiga Sudan. A cikin Sudan ma yanzu magana gada aka yi tsakanin Mai Yurno zuwa Masar, akwai wani gari da aka ce Masifa. Shi ma daga cikin waɗannan zuri'a ne wani ya zo can ya kawa. Waɗanda da suka yo yamma sun ka taho nan sun ka zauna, su sun ka zauna nan sun ka kawa Sifawa. Kamar da ni gaya ma, ban iya waɗin dates ɗin, amma dai lalle an yi shekara 200 suna nan. An ka zo an ka tarwatsa su, an ka kawo daular Songhai. Ita na nan ana daular Songhai ɗin nan, cikin ta rayuwa an ka taho an ka samu rayuwar Muhammadu Kanta of Kabi. Muhammadu Kanta ya zauna nan ne ganga na a babban birnin sa nan ya yi komi. Daga wannan lokaci shigowar Mujaddadi Shehu Usmanu. Shehu Usmanu ya fara tahowa Sifawa alif 1804 kahin fara jihadi. Ya zo ya dibi, ya zo kila maybe wurin duba da abubuwa, ya ga yanayin yadda Sifawa take da irin kariyar da aka gare ta na security da kuma irin yanayi na rayuwa na iya zaunuwa, akwai ruwa, akwai wasu sauran abubuwa. Ka gane ko? Sai ya zama to Shehu ya biyo nan, ya biya inda ya biya su abin da ya tafi nan wani gari nan cikin Yabo, nan ya zamna, bai wata 2 ko 3 ba ya koma dawowa. Ya bi ta su Dingyadi, su ina ne, su ina ne, haka ya koma. So daga ya koma cikin wannan shekara ta 1804, a wannan lokaci da an ka fara jihadi, an kai jihadi. To, sanda ya koma ya biyo ta Zamfara, aka yi ya komo bayan Allah ya sa an samu nasarori na Gobir, ya biyo nan ta Zamfara, ya wuce har inda ya bi ta sojan su Bukkuyum nan. Ka san Bukkuyum ma nan Allah ya wa Umaru Alkamu cikawa. Nan sun ka tsaya wani ƙauye na nan na Bukkuyum nan, an kai jana'izar Umaru Alkamu. Sun ka wuce sun ka tafi Gwandu. Sun isa Gwandu wajajen 1805 there about. Ka gane ko? Lokacin nan sun ka isa Gwandu. Suna nan Gwandu tare da Mallam Abdullahi da shi da sauran duk jama'ar da sun ka tafi, har inda sun ka shekara 4 a Gwandu tare da Shehu da Abdullahi. To daga nan bayan an gama yaƙuƙukan nan na Kabi, an su birnin Kabi da su Alwasa da sauransu, shine ya kama hanya ya wuto zuwa Sifawa. Ya iso nan, ya biya wasu ƙauyuka da yawa, irin akwai nan ƙasar Dogon Daji da nan da Sala da irin sauran nan. Lokacin da ya biyo ya wuto ya taho nan Sifawa ya zauna. Ya iso Sifawa 1809 ya zauna Sifawa. Kuma yana nan Sifawa har 1815. Kaga ya shekara 6 da watanni yana nan Sifawa zaune.